Dad!
Yaya?
Dad!
Eh?
Ai ga wani tsami ne kawai ya zo yana neman ka.
Ke ina jin sa ne maka na ƙyale shi. Isa ne.
Isa.
Eh.
To me yasa?
Kuɗin da yake bi na babu kwandala a aljihuna. Ina fita ko yanzu akwai hadari.
Ai mu nan da yake ganin mu nan, Dad. Mu rijiya gaba dubu ne. Kowa ya ba mu ya ba Allah.
Kwarai kuwa.
Dad, ka san me za a mai? Ai kawai sharrin boko za a nuna.
Yawwa.
Ka san ya za kawai yanzu wata ranar za ka samu sa. Yana da kawai sai in je da shi, duk masu bakin ciki da mu a gidan ai mun sani.
An dai miki albarka. Je ki samu rana.
To.
Eh. Tab. Yanda man da ko sisin nan ban ci komai ba. Billahi lazi ina nade ni sai Jakara.
Kai, ina zuwa. Ka dawo gobe ya fita.
Maganar aure na da kai ya kusa, kuma gashi gudu na kake yi. Inda ka san zan ganka baka zuwa.
Ai zuwa ne sanan miki na fasa fas, ba ni ba ke.
Me na maka dan Allah da zaka ce ka fasa aure na? Idan wani abu na maka sai ka faɗa min in baka haƙuri.
Dama ne ra'ayina ne tsayuwar gwaman jaki ne banga banga, na ga kawai ya cancanta in rabu da ke. Na gano wata wacce ta fi ki ilimi, ta fi ki ilhama, ta fi ki tunani, ta fi ki hankali. ABCD jiya ma sau uku tana ɗora mu.
Na shiga uku. Akwai abin da ka nema a guri na ka rasa da zaka.
Ai za kika ban ɗau ɗanyen karen na daga kela muke a tsakiyar kaba, billahi ladi. Ai yanzu me za ki jin gaya miki, yanzu iyaye na zan tarkato su zo su anshi duk abin da na kawo wajen ki. Sun ga ma tafiya ta zan tsallake in yi tsallan furege in ƙara gaba.
Dan Allah ka yi
Ke wash, ki ƙyale ni kawai. Banda kawai.
Gaskiya kai ne na daban ne a cikin wannan gari.
Haba Hanifa. Ai ke ce, ai ke kyakkyawa ce. Kuma ke ƙarshe ce. Ai kin san Safina Zingaro da Madubala?
A wa'innan kuma ai ko nan mun haɗu da su a Maidile.
Ya? A Indiya fa suke.
Ai ina nufin can a Indiya ma akwai wani unguwa haka.
A'a, baba.
Isa, yawwa, ina gajiya.
Baka zuwa.
Isa.
Baba.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla. Allah duk annabi Isa, na san dai abin da ka bashin nan ne, don Allah ya haƙuri.
A'a.
In na samu wallahi zan kama.
Magana bashi ka bai shi na ban ma halan malak.
Allah Isa.
Allah.
To madalla.
Wallahi.
Madalla Isa. Na gode. Kai ma nan zuwa gurin ta gani?
Yi wallahi.
Ah, a ba wani abu ai. Ai ga ka. Allah na to menene?
A'a, gaskiya ne.
A ku ci gaba da hira ku.
Dad is coming.
Ai. Eh to.
It's come back. Yanzu tun da kaga dad, my dad is come. To ina so in ɗan tattaka maka saboda akwai magana da nake so mu yi da shi. Ba na so ya sake fita ba.
An dai kika ji an ce I love.
I love you.
A'a, Allah ni I love you. A'a, ke kadai ce. Ni I love you mata biyu. Ai wala wannan tsari ai.
Ah, to ai ina gaba da garin da kai kaɗai ne kake jin. Ai tun da haka riga ka san fasara I love you, ya aka yi ma ka gane mata biyu ne?
Wallahi wallahi. Ai in dai kika ji an ce I love you biyu din da aka ce ai.
Gaskiya ne, I love you yana nufin. Shi yasa ni fa bana so a ce min I love you saboda yana nufin kenan biyu ne a gurin mutum.
Ai duk wanda ya ce miki I love you ai mayaudari ne ai.
Malam Garba, Malam Garba.
Akai.
Wai me yasa wannan mutum yake da matsala ne? Wannan mai shayin mana, Malam Isa. Duk abin da za ka yi sai kai daidai da kai, amma ya tashi ya je ya samu yarinya santaleliya tana soyayya da yara, ya ji ya shige ya ce shi ma wai ita yake so. Wannan dare ne?
To shine sai me kuma?
Ha, ba daidai ba ne wannan.
Me naka a ciki? Ina ruwanka da abin da yake yi? Je yi harkarsa kai taka man. Me yasa kake haka ne kai?
Garwa na mana, Malam Garba, yanzu ya kamata abin da yi?
A ni ba abin da ya shafe ni. Kowa ya harkarsa ni ma in yi ta. Ni ba abin da ya daman da harkarsa. To ina ruwanka, je yi mana.
Malam Garba, wai me yasa kai duk lokacin da ka magana kake ka kula ni?
To me yana a ciki? Me ruwa ni?
To ai ba daidai ba ne.
Ya kamata ka kasance kai ma mutum mai ganin abu ya ce wannan abun daidai ne ko wannan abun kuskure ne.
To a matsayinka na labaran mai unguwa ko labaran mai gari?
A matsayin na malam labaran mai son ya ga an yi daidai.
A wannan to ba daidai ba ne, kai ma abin da kai ba daidai kai ba.
Kai, Malam Garba, wai kai, wai me kake nufi ne?
Ban gane ba. Kar ka mai da ni wani ɗan iska fa.
To me tunaninka? Me kake saka yi wai kai me ne?
A'a, ina bari
Okay, to za ka min wauta.
A'a, ka tsaya, ka tsaya ka ga abin da nake nufi mana. In yi maganin ka. Sai ka bari ka ga abin da nake ji da shi, in ya so sai ka je gaba shi ma ka faɗa. Ka zo ka ce na Malam Isa na ruwa da shi.
Ina zuwa ke.
Mai gida.
Ina zuwa na ce. Me kike sha ne ke? Ye? Me? Ye? Me ne ce?
Komai. Mai gida. Gaskiya abin da kake yi ma samarin garin nan baka kyautawa. Saboda Allah. Su kawo kuɗi ka karɓe, ka zage su, ka ci musu mutunci, kuma in sun kawo maka abu ka karɓa kana halam halam. Haba mai gida.
To in ban da yake saboda girman Allah kiran su na yi. Alherin yarinya na kira su. Hako. Tun da ba ta bokon ba sa kira ta. Ai ni da bokon ne take ɗaukan wanka. Kyal kyal suke gani. Ni za su ke biyo ta. Ha?
Mai gida, wallahi tunda yarinyar nan tana da masu santa da aure, wallahi ka aurar da ita da wuri. Kafin a zo ana kama kame cikin gidan nan fa.
Ba a gama cin albarkacin yarinya ba sannan kuma zaki ce a aure da ita? Hauka ne a kanki ko me? Ha? Kin jiki? Ai can yarinya a gama ɗiban albarkata tukuna sannan daga baya a aure da ita.
Ta za ka dai ku gama cutar jama'a.
Ban gane magana wata.
Wallahi ku gama cutar jama'a sannan ku aurar da ita.
A'a, mu ni wato abin da yake bani mamaki da ke wai kullum baki da aiki he dai ki dinga jawo mana magana da irin bakinki, ki dinga mugun baki, ki sare ta, ki sare ni da baki. To bari ga miki, da bakinki da bakin jugunu ni duk ɗaya ne guri yau. Bari ga miki gaskiya, in ma za ki daidaita ki daidaita, ki warware cikin ki ɗiba albarka, shine magana.
To shikenan mai gida, bari in sa muku ido, amma wallahi ina tsoron ran da za ta je ta dawo.
Oh, alheri zai je dawo. Yaran nan ai mu zai sa alheri. Ranar ma ta sa wata waƙa mai daɗi malam. Ga kura tana tafe, jaki na yana gaba, in yi shiru nemo tsabga. Ga kura tana tafe, na ɗebo uwar gaba.
Are you listening to me?
Eh, kamar yadda kika ce, ni ma haka ne, ni ma haka ne. Eh.
Where are Ismail?
Eh, Ismail dai shi ne dai ban je wajensa ba, amma ina sa ran in na bar nan, ina barin nan zan je insha Allah. Eh. Ina wannan ta gane cewa ban iya turanci ba da matsala. Amma na san yadda zan yi. Kin gane ko? Kamar yadda kika sani.
Ba fa wannan na tambaye ka ba.
Yaya? Na ji na barin baki ko?
Barka da zuwa.
Eh, na gajiya.
Na wuni.
Lafiya lau. Madalla. Bikin ɗaurin aure aka turo ka kai mana suna.
Baba,
Eh?
Dama
Me ya kawo ka nan ɗin?
Faɗa ki masa bayani mana.
Kai tuwo ne a bakinka ko tuwo ne a idanka ba za ka daga ba. Ruwan kike ko me?
Dama.
Miƙe za miƙe zai, miƙe zai, miƙe zai. Allah sai ka miƙe. Me ne ya kawo ka nan?
Wai dama na zo ne mu magana aure da ita.
Aure? Wannan yarinyar? To bari in gaya maka, a duk garin nan kaf ban ga mijinta ba.
Baba, Hanifa ce fa.
A'a, Hanifan shi nace ni ban ga mijinta a garin nan ba. Irin kaɗin kayo shi zubin yan daudu. Yayi zaka tafi mun Sauke hannunka, sauke hannunka wallahi.
Baba.
Wallahi sai ka sauke hannunka. Allah sai ka sauke hannunka. Allah sai ka sauke hannunka. Wallahi sai ka sauke hannunka. Sauke hannunka. Allah sai ka sauke hannunka wallahi tallahi. Idan na ƙara ganin ka a gurin yarinyar nan Hanifa, Allah sai na karya ka. Kaje na gaya ma, kama gabanka. Kama gabanka. Kama gabanka ne. Kama gabanka. Kai gidan mara mai. Kai gidan yarinya. Yanzu ke in ban da tsaki. Ina ke ina irin wannan masu zubin yan daudu.
Wannan fa ina ga da aka yi dan solo ne.
Me solo? Da yaji ake ci ko da nama?
Dad!
Eh.
What the fuck off, man? Dad.
Kuma daga ina?
Ina irin ƴan rawan nanayen nan.
Eh.
Ai shi ne da turanci shi ko bature sai ya ce sol.
Allah sarki, ita gidan Alios.
God bless you. That's my father.
Gidan Alios kenan. Da'ira. A yake san gidan Alios.
Ai in ga maka a makarantar nan ai kawai dai ayi shiru
Shi ma ina zo muku ne?
Muna zuwa koyan lecture ai.
Ai in kika je in kika rau din mai a gidan Alios. Ai ni a duniya ina jin daɗi. Kin ga bokon yan nan? Ni ba abin da zan ce sai godiya. Wallahi. Domin ni na ga aikin boko. Kin ga dai, kin ga nama. Sai soyayye ko dafaffe. Kifi ko dafaffe ko soyayye ko farfesun kifi. Lemo ko in ɓare wanda nake so, in sha wanda nake so, in bar wanda nake so.
Yanzu mai gida, cutar da jama'a da kuke yi kai da Hanifa har ya zama abin alfahari a gurinka?
Cuta?
Wallahi cutar da jama'a kuke yi, ni dai ina gaya maka wallahi ka sa ido akan abin da Hanifa take cikin garin nan, in ta je ta dawo ba ruwana.
Na hango miki. Billahi lazi ina hango miki. Ran da ɗan boko ya kai tsaiko, ke kashi iya nan. Ba baki nake miki ba.
Mai gida, ni dai na faɗa maka wallahi ku ji tsoron Allah.
Shikenan.
Na gaya maka.
Shikenan. Idan boko da kike ji, shi kuma yi da iyaka.
Wannan ku ta shafa.
A to shikenan. Sai kulikulin kuma da take tafiya da da ƙasa. Ba na nan shikenan. Har boko ce. Da ta je kawai rubutu za a yi warwar warwar kace je ki tafe ki. Da je kashi korki ma ba komai tafe ki.
Eh, ai saboda shirin tsaye ya fi na tsugune. A can ƙofar gidan ku wani zai iya mana ƴan laɓe. Nan ku kin ga daga ni sai ke ba wanda ita abin da zan gaya miki, in fito in gaya miki gaskiya. Saƙo ne aka bani daga gurin Malam Isa. Kin san tunda iga Hanifa take yar gidan Badamasi ɗin nan ko? To i ƙudiri wani abu a zuciyarsa kuma iga ya ce in sanar da ke cewa duk ran da kika ƙara wuce ta gaban teburin shayinsa sai ya karya ki, sai ya kashe ki, sai ya soka miki wuƙa. Ɗayan ma ni ba zan iya faɗa miki ba ne.
To ƙarya kake yi. Tsohon magulmanci. Da nan kuma ka biyo? Shi yasa ka baro da ni daga ƙofar gidanmu ka zo nan ka tsere ne kake tsara min ƙarya ko?
Yarinya kenan. Allah sarki, za ki jaye azumi 31 in an kashe namiji azumi dama in an raba gado mace ta ɗau rabi, namiji ɗau kashin mace biyu. To in na ɓarar da ke na kashe ki azumi 30 zan yi.
Ana Allah can. Ƙaryacin banza.
Eh, aje.
Ƙarya kake wallahi.
Ai kamar yadda na gaya miki dama wannan rana nake so da lokaci da irin wannan tsayuwa ni da ke. Kuru ganin annabin tsohuwa in ƙara jaddada miki, kin san mun taɓa yin wani zance kwanakin baya. Duk abin da kike ci abin ni ko kike sha ko kike wani abu zan miki a cikin garin nan. To me a garin nan ne da ba zan iya miki ba? Ya ma magana ce ta lantarki. Zan sai muke ma sabo kau. Wuta ta ringa fifita ki da wasu abubuwa shine.
Are you ignority?
Yeah, individual, individual, individual.
Will you bring it me the chicken?
Eh, wash! Ai ina son wannan so nake ki gama kalamanki na soyayya. Tas! In kika gama kalamanki na soyayya inda kika kakare kika tsaya ni kuma sai in dora.
Hanifa, tun ɗazu da muke ta neman ki, mun ji mun ga wata kalmar turanci ne shine muka zo muna so ki fassara mana ita.
Kar Allah ta rufe mutane baki. Na ji kalmar turanci sai ka ce iya turancin za su yi an koya musu duk sun wani shamiya kuka kalli bakinta wani takace takace wai ita wai ta zo ta koyi turanci. And you? This is the last one. Dan ka sake ka ƙara haɗa hanya da ni ko? Sai na gaggaura maka mari. Kar Allah ta rufe mutane baki.
Hanifa!
Murya kamar ana maka nika injin markaɗe.
Hanifa za ki ci Hanifa.
Irin honey baby ɗin nan ma ba ku iya ba kun zo koyon turanci.
Kiran ƙyale ta. Kai kuma Umaru, ga wacce take son ka, take kukan rashin ka, ka zo kana zuwa inda ake wulaƙanta ka.
Ko mun ƙawayenta da muka taso tun yarinta da ita, ba mu ishe ta kallon mutunci ba balanta.
Ke ɗa dala gaya miki, kina cika mutane da kauɗi, ke ba a gidan gidan aku ba, ke ɗaki ji. In dai kika ji wannan turancin da ta faɗa, take cewa kar in sake in ƙara tare ta a hanya, saboda dalili kar irin ƴan kuci kubagun ƙwailaye su tare ni su je suna sona. Amma ke daga ganin wata aikin san wutsiyar da kuma ta yi nesa da ƙasa.
Allah zo mu.
Wa, ta kiwa zai ce na son ki, a kun kuma irin ku sun fi 16. In kika je hirji ko wallahi da Allah da Annabi ake haɗa ni. Za ki wani wannan, ni za ki wannan. Wash!
Ai Alhaji, na zo gidan gona, komai yana tafiya daidai wallahi. A kalla yana aikin shi sosai wallahi. Shanu gaba ɗaya sun ƙoshi, babu wani problem. Wallahi kalla dai yana lura da su sosai. Eh, zuwa jibi zan dawo Alhaji. To thank you. Yes dad, sai na zo. Kalla.
Na'am, Alhaji.
Daddy ya ce in gaida kai.
Kai na amsa.
Kuma ya yaba maka irin aikin da kake.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Kalla. Wannan mutum ce ko kuma aljan?
Mutum ce. Alhaji.
A nan garin take?
Ƙwarai kuwa, sunanta Hanifa, amma dai a can birni ta makarkata.
Ɗan gidan waye a garin nan?
Ga baban kullum yana wuce ta ƙofar gidansu.
Za ka raka ni gidansa anjima.
An gama.
Za ka raka ni gidansa anjima.
An gama. An gama.
Je mu duba.
Tam.
Kaga, don girman Allah, don darajar Allah ka taimaka ka rufa min asiri. Wallahi tallahi ko a makarantar ma ni nake rufe aji. Ba ƙaramar daƙiƙiya ba ce ni, a ƙarshe ma korata aka yi a makarantar. Shi yasa na tattaro 'yan tsummo karana ina ina na dawo ƙauyen nan. Na ce musu na kammala karatun na, wallahi idan ka gaya musu ban iya turanci ba, mutunci na zubewa ƙasa zai yi wanwar a garin nan. Nan Allah na Allah ya
Kin ga bibi, kwantar da hankalinki. Ni fa ba wannan ba ne ya kawo ni wurinki. Amma gaskiya fa kin haɗu. Na lura tafiya ta da ki za ta zama ɗaya saboda na ga duk garin nan ba wanda ya kai ki wayewa. Kin gane? Na lura idan kika haɗa tafiya ta da ki, sunanki zai ƙara girma a garin nan kuma mutane za su dinga respecting ɗinki.
Ai ni na ma anan na fi auki kaga. Ni fa in dai harka ce ta ƙarya a kan karo mutunci, to fa ni ce kan gaba. Haba.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Sai kin yi biyayya, duk abubuwan da na shimfiɗa miki za ki dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ba musu.
Ai in da wannan ne to baka da matsala ne.
Yawwa 'yar gari. Yanzu abin da nake so da ke kawai za mu ɗan duk da dai na ga yamma ta yi, za ki ɗan nuna min wasu gurare na garin nan tunda ni baƙo ne ban sani ba. Na san ba ki da wani problem ai.
Ai in dai wannan ne ni dama a nan na fi auki.
Ki ce Ali ya ga Ali ke. Allah.
In ji harka ce ta kankaro mutunci to fa ni ina nan a gaba.
Baby, shiga mota. Shiga mota baby.
Let's go, let's go, let's go. Thank you.